Wato IRGC na Iran sun tabbatar da yiwuwar komawa yaƙi a gobe Litinin. Hakan ya biyo baya bayan akwai tattaunawa tsakanin Qatar da kuma Pakistan wanda ake da Iran, dan Iran ta ce ita ba za ta zama da Amurka ba, za ta zama su da Amurka ba. So Qatar da Pakistan suna daga cikin wanda suke danna ƙirjin Iran game da wannan matsalolin da yake faruwa na yiwuwar buɗe Strait of Hormuz a wannan yankin. So based on tattaunawa da ake, Iran ta fahimci cewa ita ba za a cimma wani matsaya ba. Kawai abin da ya rage kawai yanzu tana wani ta fitar da sanarwar a yau, tana gagarumin shiri na yiwuwar koma yaƙi gobe gadan gadan, yayin da suke magana cewa wannan yaƙin da za su ci gaba, Isra'ila ne da Amurka za su fi jin jiki idan har ƙasashen Laraba ba su ba da fiska su ma a ci gaba da amfani da ƙasashen su ba. Wato ba za ka gane fusata da fushin Iran ba sai ka bibiye yanda suka riƙa gudanar da tattalin arzikin su a tsawon shekara 47. Wato Iran ya zama takunkumi yayi kamari, ka gane, ba su da yanda suka iya su tafiyar da al'amuran kasan su. Iya abin da Iran fa suka yi shine domin kar su tsawwala ma 'yan kasan su sha wahalan matsalan da yake ciki, duba da irin takunkumin da Amurka ta saka musu ma tattalin arzikin su. Kusan kowane abu gwamnatin Iran ta saka masa subsidy, ta saka masa tallafi. Gas ne, hatta gas da zaka dafa abinci wanda muke zuwa mu refilling gas da wasu hawa, Iran ta supply ɗinsa, pipe ne zai bi har gidanka zaka ja shi. Zaka ga a wata bai fi da aka na girki fa da ruwan zafi komai da aka yi, bai fi a wata ka biya ₦400 ba a kuɗin Najeriya. An abin da zai maka zafi, ₦1,000 Najeriya shine ₦30,000 a kuɗin Iran. Amma a haka zaka biya ₦400. To in ka converting kuɗin Najeriya, bai fi ka biya ni ₦50 ba misali a wata. Saboda kar 'yan ƙasan su fuskanci wannan tsananin rayuwa. Me yasa? Da zaran suka sa 'yan ƙasan su ba su fuskanci tsananin tsadar rayuwa ba, ka gane, za su samu nutsuwa. Idan rayuwa bai maka tsanani ba, za ka samu nutsuwa, zai zama akwai tausayi tsakanin ku, zai zama akwai lissafi, ba za ka riƙa yanke hukunci cikin fushi ba, za ka zama mai nazari saboda rayuwanka a natse yake. Amma in akwai tsadar rayuwa, fusata zai yawa, matsaloli sun maka yawa, ba za ka tsaya kana tunani a matsayinka na dan adam mai hankali ba. Za ka na abu ne biri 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 saboda akwai fushi, akwai tsananin rayuwa, kamar yadda muke gani yana faruwa a Najeriya. Haka suka riƙa managing kasan. An kai gaban da abin ya yi worse a cikin kasan Iran da kake gani. A haka dab yaƙin nan abin ya yi worse, takunkumin ya yi kamari, ba su samun kuɗaɗen mai ɗin kamar yadda ake samu a baya ake saka wayannan subsidy ɗin. Sai ya zama sun ciccire tallafi, wayannan tallafi ma abubuwan wasu daga ciki har wajen kaso 400. Wannan tallafin, sorry, kaso 40. Wannan cire kason sai tsananta tsadar rayuwa ma 'yan kasan su, har aka fara wayannan protest. So da Amurka sun ma yi haƙuri, ka gane, Iran din tana cikin wani matsalar da zai iya haifar da matsala a cikin ƙasan. Da sun dan ƙara ba su wasu shekara 4 ko 5, ba mu san ko za su iya manage ba, amma abin da yayi wasu da bai taɓa yi a ƙasan ba. Kawai da yake Amurka shi kenan, Isra'ila ta ga cewa da yake akwai desperation a Isra'ila, kawai sai suka yaƙe su, suka ziga Amurka su. So yaƙin kamar wani ceto ne ya zo ma Iran. Wallahi da nake bibi abu na ga, ah, to ai su wannan yaƙin wani ceto ne ya zo, saboda waɗannan yaƙin da aka fara yanzu, ka gane, sai ya zama an su samu gaɓoɓi da ake tattaunawa sulhu da Amurka. Amurka ta ɗaɗɗaga musu kafa na sayar da mai da wasu cire musu tattalin arzikin, cire musu wasu kuɗaɗen su da aka riƙe, sai aka samu walwala. To ƴan ƙasan sai suka samu sauƙin rayuwa ma fiye da kafin yaƙin. Ka gane lissafin? So instead ya zama yaƙin ya daɗa cusa ƙasan a cikin tsanani, sai ya zama yaƙin ya daɗa sake ma ƴan ƙasan mara. So yaƙin bai musu illa wayan da kai ya kamata a ce kuna yaƙi kun shiga ƙalubale ba. Amma a Najeriya bai taɓa yiwuwa ba. Ka duba a irin wannan tsananin economy din suka ba ma ilimi muhimmanci, suka tabbatar al'ummarsu sun rage musu raɗaɗin talauci ta fiskan subsidy. Sai suka yi amfani da wannan damar suka ba ma al'ummarsu ilimi, suka ba su ilimi, suka yi kere-kere, suka samu kimiyya. Bayan sun samu ilimi, suka samu kimiyya da makamai masu ɗumbin yawa, da yadda za a kirkiri makaman, hanyoyin kirkirar makaman da mugun yawa. Bayan an yi da aka shigo filin daga, sai suka ce me? Sai suka ce su da Allah suka dogara, ba wani nasara in ba daga Allah ba. Ka fahimci bambancin tunani biyu game da ɗan Najeriya, ɗan Arewa da kuma ɗan Iran. Suna cikin kunci, suka sauƙaƙa rayuwar al'ummarsu, suka inganta ilimi, suka inganta kimiyyarsu. Sannan da gaban yaƙin ya zo da ake buƙatar a yaƙin, suka sadaukar da rayuwarsu, suka ce nasara Allah ne kadai zai iya sa su yi nasara. Duk ba da duk wayan abubuwan da suka yi. Kai a Najeriya fa, in aka maka magana sai ka ce ai waɗannan azzaluman mun bar su da Allah, akwai Allah, duk abin da aka ce maka Allah an gama komai. Ka tashi ka taimaki kanka, ka nemi ɗaukin Allah a process ɗin kaki. Wani hubbasa, wani yunkuri kai ka cire kanka a wannan matsala? Idan kai yunkuri, kai hubbasa, sai ka nemi taimakon Allah, sai ka nuna kai ƙarfin ka bare iya maka ba, Allah ne, amma kuma zaka gwada. Ba zama suka yi suka ce saboda America azzaluma ne ta haɗa kai da kawayensu, su sun bar mu kowa Allah ba, Allah zai musu. Ba haka suka yi ba. Suka yi ilimi, suka inganta kimiyya, suka kera makamai, suka inganta fasahansu ta fuskan yaƙi. Sannan sai suka ce to wannan yaƙin da muka zo yanzu fa, bayan mun gama duk wani abu, Allah ne kaɗai zai iya ba mu nasara. Kuma Allah ya ba su nasara. Saboda me yasa? Lokacin da aka kashe shugaban ƙasar su Ayatollah Khamenei, Inda yanzu a ce maka basu dogara ga Allah ba, Allah zai iya cire musu wannan nutsuwa, composure da suka samu na fuskanta yaƙin nan, sai ya karyar musu da zuciya, su ji tsoro ya shiga zuciyarsu. Duk wayannan abubuwan da suka haɗa bare musu amfani ba. Amma da suka yi wani yunkuri, suka yi wani hubbasa, sai suka mika da tsaron ga Allah, sai Allah ya kawo musu ɗauki ta fiskan ba su nutsuwa a gaban da ya kamata a ce rudani ya shiga zuciyarsu, a gaban da ya kamata a ce tsoro ya shiga zuciyarsu. Amma kai a Najeriya ba abin da kai, sai an yi magana ka ce ai Iran ta samu shugabanni. Ka je ka duba 1979, lokacin da Turawa suka zo suka saka musu azzaluman gwamnati take azabtar da su, aka eba duk tattalin arzikin mai refineries su ya dawo ƙarƙashin Amurka, kamar yadda Iraki take fuskanta. Me suka yi? Kasan gaba ɗaya suka tashi suka yi revolution, suka kifar da gwamnatin. Shi Khamenei su na farko ina ba a kasan yake ba, saboda an kore shi saboda zalunci da aka yi Iran. Rasha ya tafi ko ina ne. Da aka zo suka kifar da gwamnatin, suka kore ta, suka ce su ba su yadda ba. Menene fa? Saboda mutanen kasan suna da son gaskiya, suna son su ga sun inganta rayuwarsu, suka tashi suka yi abin da ya kamata kafin sai suka samu adalin gwamnati. Kai a Najeriya fa kana jiran gwamnati mai adali ne kawai ta zo from sky, kawai ta zo miracle ya faru, ko a ce to yau gwamnatin ka ta gyaru. An taba haka ina ne? Wayo da kan shi ce maka wai miracle na faruwa? Sai an taba ka ce wai kai ka mika komai ma Allah. Allah sai in mutum ya inganta ce ayin aka ce Allah an gama komai. Allah akwai tsari da ya gina duniya akai, kuma ba ya gina ta saboda ya zo ya maka miracle ba ne. Idan ka ɗauko tarihin Annabi Isa, mahaifiyarsa ba namiji ta haife shi. Haka yana maka cewa Allah zai iya yi. Kai a yanzu ka zo kana da ya ko kuma wata wanda ka sani zo ta ce maka ita ta aihu ba miji, ba ta yi aure ba ta aihu, hankalinka zai kama? Amma ya fi ƙarfin Allah ya haka? Bai fi ba. Amma ka san Allah bare ba, saboda ka san Allah ya kawo tsari. To kai me yasa kake jiran wai kai miracle ne faru a lokacin ka? Me yasa ba za ka bi wannan, ba za ka yadda da tsarin da Ubangiji ya saka a bayan kasa ba? Me yasa kake son ka tsallake tsarin, sai ka fake da wai kai ka yadda da Allah, wai Allah zai maka? Ka tsallake tsarin da ya maka. Ai tsarin shine dole ka tashi ka yaki zalunci, dole ka nima ma kanka yanci, dole ka nima ma kanka izza, kuma dole ka yi sacrifice. Duk wani nasara a rayuwa tana da farashi. Kai dan arewa, dan Najeriya, baka son ka biya farashi, amma kana so ka ji daɗi. Ka yaudari kanka kenan. Bilhu bilhu baka isa ba, ba zai taɓa yiwa ba. Duk yan gwagwarmayar da kaga suna tauna abin arewa, wasu son zuciya ne, wasu dukiyarsu ne, wasu kuma suna son ka fahimci cewa fa dole akwai farashi ma kowane nasara. As far as kana tsoron biyan wayannan farashin, ba inda za ku tafi a ƙasar nan. Kar ba ku riƙa fakewa ku ce wai Iran sun samu shugabanni. Kafin su samu wayannan shugabannin, duka kasan sa suka tashi suka kalubalanci zalunci. Ku a Najeriya ba za ku iya ba, saboda kuma azzalumai ne ta wani fiska. In na faɗa haka ba ina nufin duka kasan wai kowa azzalumi ba. Azzalumai kun fi yawa, akasarin azzalumai su mun fi yawa a cikin kasan. Shine gaskiyar magana. Waɗanda ba azzalumai ba ba su da yawa, shi yasa kaga ba za a iya yi ba. Dole kowa individually sai kowa ya gyara tunaninsa, ya gyara zuciyarsa, ya kyautata tsammani kafin ƙasar nan ta gyaru. In ba haka ba, na rantse da Allah, ƴaƴanku da jikokin ku sun yi ihu, sai sun tuna sun ce iyayensu ba su kyauta musu ba. Ba yanda ka iya. Allah ya taimake mu, Allah ya samu dace.
Tsohon shugaban hukumar leƙen asiri na Isra'ila daga 2015 zuwa 2021, wanda ake ce ma Yossi Cohen, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila da rundunoninta na leƙen asiri sun saba kutse a tashoshin nukiliya na ƙasar Iran, musamman Fordo da Natanz da Isfahan, wanda ya ce sun sha samun bayanai masu yawan gaske wurin yin kutse da yin bincike akan waɗannan tashoshin na nukiliya, wanda ƙasar Iran ɗin ta aje su a matsayin wuri ne gagarumai wanda ba wanda ya isa ya kutsa a cikinsu. Yossi Cohen ya bayyana cewa duk yadda suka yi na yadda za su yi su samu su farraka al'amarin ko su sauya tsarin ko su rikita shi yadda zai zamanto ma ta ya zamanto ya yi ɓanna ko an samu wani mummunan tashin matsala ko a samu fashe-fashe a wurin, yaƙi yiwuwa. Yossi Cohen ya ce ƙasar Iran tana da wani tsari mai ban tsoro na ɓangaren ƙere-ƙere da kimiyya da fasaha, wanda yana daga cikin dalilin da ya sa Isra'ila da Amurka sun yi iyakan yinsu amma sun kasa kai ta ƙasa. Yossi Cohen ya ce tsari za a bi wurin kifar da gwamnatin Iran, amma maganan da ake yi yanzu na ƙarfi zai yi wuyan gaske, duk da sun samu daman shiga tashoshin nukiliyan amma ba su iya yin komai ba a kai. Wani shawara za ku ba ma Amurka da Isra'ila da ƙasar Iran akan wannan yanayin? Shin wai ita kanta ƙasar Iran wani irin ƙarfi ne take da shi akan wannan al'amarin? Kuna da bayanai da za ku yi mu haɗa comment section.
Fa alhamdulillah, yanzu fa an zo wajen da ita kanta yanzu Jamhuriyar Musulunci ba za ta taɓa damuwa da mashigar Hormuz ba, saboda Amurka tana hana ta fidda mai nata na kanta. Yanzu Iran ta gama ƙera wannan gadar tata wacce za ta dinga tura gangan man fetur a cikin jirgin ƙasa har zuwa cikin China. Kaf duniya Jamhuriyar Musulunci ba ta da abokiyar cinikayya wacce ta wuce Ƙasar Sin. Ƙasar Sin ita ce take da ƙawanya da abokantaka mai kyau na mutunci tsakaninsu. To yanzu an gama ƙera wannan gadan nan da aka ce za a dinga tura tankan mai akan jirgin ƙasa har ya tafi can birnin Sin. Wannan shine first batch na tura gangan mai zuwa China. Irin Amurka ba ta da halin, ba ta da ma right ɗin da za ta ce za ta zo ta yi attacking ɗin wa'annan titunan nan ba ma a san a ina suke ba wa'annan tituna. Kurin an nuna su ne gashi nan su wuce. Ko da a ce ma ta kai hari Iran, idan an lalata mata gada ba ta 24 hours cikakke sai ta zo ta gyara ta. Don haka Jamhuriyar Musulunci ta yi bypassing ɗin blockading ɗin Amurka da take mata a Hormuz na hana ta fidda kaya. Yanzu komai zai da ta jirgin ƙasa da ta jirgin sama. Yanzu Iran ba ruwanta da Hormuz, sai dai kuma ta ci gaba da cusgunawa ƙasashen Larabawa da kuma ƙasashen 'yan mamaya da kuma ƙasar Amurka, tunda su suka fi damuwa da mashigar Hormuz. Mu mun damu da mashigar Hormuz, amma wa'annan fa abin da suke yi akan dan su tsira ne fa. Su ma fa mutane ne fa, suna da right ɗin da za su ce su ma sai sun matsa wani abin, tunda cin zalunci ake dan abin ya taɓa su. To yanzu ita Iran ba ruwanta yanzu da mashigar Hormuz ta ci gaba da fitar da mai, sai dai ana tunanin dama cewa in dai gangan mai ce fetur ce za a dinga fitar da ita a cikin jirgin ƙasa, abin da ya kai jirgin ruwa karɓar lodi mai yawa a faɗin duniya ma. To sai dai wannan ɗin ba iyaka wannan jirgin ne kaɗai wai zai dinga zuwa ba, a jirage ne da dama a bayan wanda suke bin shi har ya tafi ya je ya dinga kai kayansa cikin babban birnin Sin. Kuma ba iyaka mai za a dinga fitarwa ta cikin nan ba, wani kasuwanci take tsakaninta da China duk yanzu ta jirgin sama da ta jirgin ƙasa za a dinga yi. Wannan babban ci gaba ne da Jamhuriyar Musulunci take samu kai.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkamu da sake saduwa cikin wannan shiri. Ban sani ba ko kun samu labarin abin da ke faruwa kan sojojin America da suke yaki cikin Iran. Wannan Abraham Lincoln aircraft carrier ga da kuke gani kan screen kun ga yanzu wai sun fara samun matsala. Ba ma yanzu ma ba ne ma suna samun matsala ba yau ba, amma yanzu suka fara fitowa da shi. Idan farkon kenan kan wannan shafi nan, muna maganar geopolitics ne. Kuma kaya ka danna kan subscribe button, sannan ka danna kan kararrawar nan, saboda duk lokacin da mu aji wani abu kai kuma ka gani ka ci amfanin shi. Sannan muna roƙon ku ku like, ku share, ku comment, ku tura, ku ba sauran wayan ku saboda su ma su gani ci amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai suna na Salman al-Farisi a barci, sunan wannan shafi HNN. Yanzu mu shiga cikin stories nan sosai. Aircraft carrier America da ake kiran shi USS Abraham Lincoln yanzu sun fito da fitowa suna magana. Wani ɗaya daga cikin su ya fito ya magana, ya ce kamar abin da ake cima fruit wanda ya ci wani ya juma sosai ba su samun fruit ma suna ci ko ba a kama musu fruit. Abin da ake kira milk da su jikinsu na buƙatar milk, yana buƙatar wannan nutrients nan, ba su samun milk. Ko da ya sha milk ya kai 3 months kenan. Abin da kenan ne shine naman da aka sa cikin fridge, wannan ma sometimes yana ya zo ya kai ya rube. Ya ce kan wai ta yaya za su ci gaba da yaki irin haka? Wannan shaka ja ka tambayi Secretary of War America Pete Hegseth ga maganganun da ke tasowa, wani abu da aka faɗi kan wannan, sai ke cewa kamar gaskiya na Allah muna yin duka iya ƙoƙarin mu, kayan abinci da kayan yaki da irin wani deployment da wani dukkanin wani abin da za mu kai musu duka muna ƙoƙarin mu muna kaiwa. Wani abin na nan yana kaiwa wani wuri tukunna ya kai wani wuri, don shi ba mu sani ba ko irin condition su. Ni dai na cikin ba gaskiya ban, amma mun gode musu, mun gode musu da irin aikin da suke yi, yadda suka saya ma America. Ban taba yin yaki kan shi ba, amma ni ma na taba yin yaki. Na an taba tura ni wani ce je sha sha, an tura ka Afghanistan, me ka je kai Afghanistan? Yaki kuka yi? Ka je kana hulga mutane ba ma mai wayanda suke sa sanda suke hulga dusi, wannan ga yaki ne. Yaki ke ga yanzu ake yaki, yanzu kuke yaki. Wai shi an taba hulga, ya taba zuwa yaki? Baka taba zuwa kowane yaki ba. Wurin shi ya gode musu sosai don shi su ci gaba da riƙa line nan. Ya san kuma abin na da wuya, amma ai shi sa ake ce masa yaki. Maganan gaskiya ne, deployment nan ya juma. Tun lokacin da aka tura su wanga mission ga, an tura su ya kai 250 days, wato ya kai kwana 250 suna cikin wannan yaƙin nan. Yanzu hakan ga Wall Street Journal sun report cewa kamar 'yan America da su sake wanga aircraft carrier ga, da su bar Abraham Lincoln, USS aircraft carrier Abraham Lincoln, su dawo gida, sai a tura USS George Washington su je su saya madadin su. Kuma ku sani fa, wannan abin ga da ke faruwan ga an ce ya fara taba hankalin su, saboda akwai waɗanda suka matuma suka fada cikin ruwan nan aka rescue su, suna son su mutu gaba ɗaya saboda takaici na kashe su. Na ce eh, abin an zo an kai wanga wurin ga. To amma mu tambayi kanmu, waɗanda ba su cikin good mental space yanzu hakan ga, waɗanga mutanen ga da muke magana, suke magana abinci, suke magana da su fara suka ci kansu, waɗanga za su je su yi yaki? Waɗanga su sun je su yi yaki. Amma kamar yadda kuka sani, wannan duka na Faruwa, 'yan Amerika sun kiya dacewa kamar wannan abin da ke faruwa ga karya ne. Sun ce kamar karya ne, sun ce musu maganganu da yawa, sun ce su report su Wall Street Journal duka duka karya ne. Karshe 'yan Pentagon sun zo sun tabbatar da cewa kamar abin nan gaskiya ne, saboda ba ne da su yi kuma ya kamata su tabbatar da gaskiya ne tukunan su taimaki mutanen su. Pentagon sun yadda, sun amince cewa kamar sojojin su na wasu sun fara samun tabin hankali, wasu ba su samun abinci yadda ya kamata, saboda shi suna samun damuwa, saboda kuma ba yadda kuma suna waya da 'yan gida yadda ya kamata, saboda shi ya fara taba hankalinsu. Tunda aka tura su kaman kwana 266 kenan lokacin da suka soma yaki cikin wannan Middle East nan, ya kai kwana 200 yanzu hakan ga. Sannan kuma wannan duka ba ni ke faɗi ba, ba na ji na kago shi wani wuri ba ne, ba Wall Street Journal suka report ba, ba Washington Post ba ne, ba New York Times ba ne, ba kowa ba ne, ba Press TV ba ne, balle ka ce kamar 'yan Iran suna bias. Wannan Pentagon da kansu kenan, Defense Ministry America, bayan sun zo sun ce kamar ba gaskiya ba ne abin da suke ciki ke zai sa sometimes ba mu cika dokan maganan su muna mai da shi hujja ba, saboda ba su da wannan credibility nan. Nan daga cikin gidajen jaridun Isra'ila akwai wani babban gidan jaridan Isra'ila da ake kiran shi da Jerusalem Post. Su ne wayanda suke samun ainihin cikakken labari daga wurin Mossad, wato intelligence Israel kenan, da IDF, wato sojojin Israel kenan. To sun report cewa kamar wai IDF nan da Mossad nan duka officials nan sun faɗi musu cewa kamar yanzu hakan ga sun rasa yadda za su yi da Iran, saboda abin na ba su mamaki, wai yanda 'yan Iran suke recover ko suke dawowa da kayan yaƙin da suke hulgawa a cikin sauri ya ba su mamaki. Ba su taɓa tsammanin cewa kamar 'yan Iran na da irin wannan ƙarfin nan ba. Wai idan aka kai cikin 2027, wato cikin sabon shekara kenan, Iran ma sun dawo da yanda suke mai da kayan yaƙin su tun kafin a soma yaƙin nan. Wai ba irin situation su kenan ba. Su kayan yaki suna samu wurin America ne, wannan mu duka mun sani. To amma 'yan America nan da kuma su yi kayan yaƙin nan, su kuma ba su yin kayan yaki yanda suke kashe kayan yaki. Wannan ya sa su wasu wasi, ya sa su tantama sosai. Sun ce ma wai kafin aka shiga cikin 2027 'yan Iran sun dawo da yin ballistic missile tsakanin 100 zuwa 300 a rana ɗaya. Wannan kuma abu ne mai ban tsoro sosai, in ji su, in ji su, ba mu ke faɗi ba. America na ta shiga cikin matsala irin matsalan da Afirka muke ciki. Kwanaki na muku wani magana, to amma bari mu tsaya kan wanga in kuma nana ta muku. Kun san ƙasashen Afirka da mun yi budgetin mu duka, saboda kuɗaɗen da muke samu wurin tax da kuɗaɗen da muke samu kasan ke generate a shekara ɗaya bai kai abin da gwamnatin ke son yayi. Saboda shi yana zuwa yayi rance ya kara kai, duk da cewa kamar ko yayi rance ba abin da yake son yayi duka yake yi ba, amma ya kamata ya rance ya kara kai, saboda shi kuma da zai zo wurin kunna ya muku alkawarin cewa kamar ya muku kaza, ya muku kaza, ya muku kaza, don shi ya kamata ya je rance ya kara kai. To wannan rancen da dai ya kara kan abin da dai yin nan shi ake kira budget deficit. Wato wannan budget deficit na America, su ma sun shiga cikin wannan matsalar nan yanzu hakan ga, saboda yanzu hakan ga America, Donald Trump, wannan shekaran ga Donald Trump ya ji ya ci bashin $1.8 trillion, shine budget deficit shi. Amma reporting ya ce cikin wanga $1.8 trillion ga $1.2 trillion an tura shi ne saboda ya je ya biya wasu basussukan da lokacin su ya kai, don ya zama dole a biya kenan. America kuma sun fara wanka cikin bashi kenan yanzu hakan ga. Wasu sun ce kamar America ba su suna generate kuɗi saboda lamarin tariffs nan ne, wasu kuma sun kawo claims daban-daban daban. Amma abin da nake son ku sani ne, almuhim America na jin jiki economical, America na jin jiki. To yanzu na faɗi muku cewa, ko na sha faɗi muku cewa kamar yaki, abin da ke win maka yaki ko kake yake baka yi nasara cikin yaki shine in kana da economy mai ƙarfi. To kun gani na Iran, ba wo kamar economy Iran na da ƙarfi ba ne dalilin da yasa suka yi su jajirce kenan ba. A'a, sun samu mataimaka, sun samu Russia da China na riƙe musu economy su. Banda wannan kuma su na Iran nan su suna yaki kan existential threat ne. Idan ba su yi yaƙin gaba, idan ba su yi yaƙin gaba, to shi dai an gama da Iran karkar baki ɗaya. Dan man da ya sare musu da su duba mutukansu da shi, da su duba gasan su da shi, da a zo a ƙwace ne kuma ba.
Abin tambaya da mutane suke ta tura min a kafafen message da kuma inbox ɗina shine, har yanzu me yasa shugaban ƙasar Isra'ila baya so ya fice daga cikin Gaza da kuma Lebanon? Wannan magana amsar ta a fili take idan muka tsaya muka yi nazari da shi. Duba da cewa da akwai abubuwa da yawa da suka sa har yanzu shugaban ƙasar Isra'ila ya kasa ficewa daga cikin yankin Gaza, amma a wannan bidiyo za mu tattauna manya-manya daga cikin su domin wayar da kan mutane su gane cewa akwai wani abubuwa ne da yake hanguwa mummuna zai faru da yankin Isra'ila idan muddin yadda ya fice daga cikin yankin ƙasar Gaza da kuma Lebanon. Abu na farko da zai fara faruwa shine babban ƙudurin da suka sa a ransu ne cewa ya san samu babba ko kuma gidauniya ko haɗaɗɗiyar daular Isra'ila, to in suka fice wannan ba zai yiwu ba. Duba da cewa a yanzu haka suna so su faɗaɗa ƙasar, saboda in ka je ka duba map zaka kalli ƙasar Isra'ila ƙaramar ƙasa ce hatta a jikin map. To suna so su ƙara faɗin girman ƙasar Isra'ila ne, kuma sai Hamas suka fito suka ce a ware ƙasar Isra'ila.
To kaga mutanen da suke neman ƙarin faɗin ƙasa, kuma a daidai wannan lokacin ana so su ware ƙasar, kaga ba za su taɓa yadda da haka ba. Me dalili? Saboda ƙasar za ta zama 'yar ƙarama, 'yar kaɗan, za ta zama bata wuce girman Yobe ka haɗa ta da Maiduguri ba. To wannan dalili ne sa ka kalli har gobe sun iya yadda da kafa ƙasar Isra'ila. Saboda menene? Ɓangarewa daga jikinsu zai sa wannan burinsu na kafa wannan haɗaɗɗiyar daular Isra'ila ta samu tasgaro. Wannan dalili na farko kenan. Dalili na biyu shine, in ka duba za ka kalli cewa tun 1945 ƙasar Isra'ila take abubuwanta a yankin Gaza. Yaro tun yana ƙarami, yana jariri, yake ganin yadda ake da mahaifinsa da mahaifiyarsa da iyayensa da kowa nashi, har ya taso ya zo ya zama babban mutum. Yanzu yau a ce an ware Hamas, an ware yankin Falasɗinu, ka san ba yadda za a yi a ce Iran ta ƙyale su bata je ta fasa sirrin ƙere-ƙere da makamai wadda za su kare kansu ba. Idan kuma suka samu waɗannan makaman na kare kansu, ka yi imagine nan gaba wace ƙasa za su hara. Wannan amsar na san za ku iya baiwa kanku ba tare da na gaya muku ba, saboda Hamas yanzu duk duniya babu ƙasar da ta zame musu alaƙaƙai suke tunanin rana ɗaya in suka sami yanci za su koma su ɗau fansar abin da aka musu na tsawon shekara sama da 70 irin yankin Isra'ila. Magana na uku shine mu duba ƙasar Lebanon. Ƙasar Lebanon ita ma ta fuskanci matsaloli da yawa daga abubuwan da Isra'ila take yi, kama daga kan kuɗe, mamaya da sauransu. Wannan dalili ne saka kalla aka ƙirƙiri ƙungiyoyi na tada ƙayar baya da yawa a cikin ƙasar Lebanon da niyyar cewa su shiga cikin ƙasar su ma su kare mutanensu kuma su nemo 'yancinsu daga abubuwan da 'yan kama guri zauna suke yi. So idan Isra'ila ta yadda yau aka ware yankin Gaza, kai ka yi imagine me kake tunanin zai faru a nan gaba idan aka ce Lebanon ta samu cikakken 'yanci? A yanzu ma haka ana raɗe da cewa Iran tana mata supply ɗin wasu logistic material. Yaya kake tunani idan aka ce yau an ware ta, Isra'ila ta ware? Abu na gaba da yake haddasa Isra'ila ta ƙi yadda shine ƙananan ƙananan ƙasashen Larabawa da Isra'ila ta zame musu tamkar ubangiji. A da Amerika tana ɗiban jibgan makamai tana bawa ƙasar Isra'ila. Wannan makaman da take bata ne yasa ƙasashen Larabawa suke tsoronta. To yau idan aka ce an ware ta daga jikin ƙasar Palestine kuma wannan makaman an daina bata, me kake tunanin zai faru? Ƙasashen Larabawa za su zama ba su da gurin da za su kai hari illa wannan yanki. Waɗannan dalilai da ma wasu wadda ba mu zayyano ba su ne abubuwan da suka hana ƙasar Isra'ila ta yadda ta fice daga yankin Gaza da kuma ta yadda ta fice daga yankin Lebanon. Amma masu sharhi na ganin cewa ko ba daɗe ko ba jima za a yi ranar da za a waye gari a ce wannan ƙasar ita ce ƙasar Palestine daban, nan kuma ita ce ƙasar Isra'ila, wadda na san da yawa daga cikin masu bibiyar labaran duniya wannan ranar suke jira ta iso. Salman Lufaris ya kawo muku sharhi akan Gabas Tsakiya da kuma siyasar duniya.
Shugaban karamar hukumar mulkin Maradun bai da amfani ga al'umman mutanen karamar hukumar mulkin Maradun. Sannan kuma kuɗaɗen da ake bashi duk wata domin al'umman karamar hukumar mulkin Maradun ba a san inda yake kai su ba. Sannan kuma bai da kyakkyawan mu'amala ko kyakkyawan alaƙa da matasan karamar hukumar mulkin Maradun, musamman ma na cikin garin Maradun. Sannan kuma mu ma ba mu da amfani kamar yadda ake gaya man, ba mu da amfani tunda ba mu iya zuwa mu tunkare shi domin mu ji ina haƙƙin al'umma suke. To jama'a, ku tura wannan saƙo wurin ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Maradun da duk wani ɗan Maradun Local Government. Wannan saƙon shi ne. Ni a matsayina na ɗan ƙaramar hukumar mulkin Maradun, kuma matashi daga cikin matasan garin Maradun, sa'an nan kuma halattaccen ɗan jihar Zamfara, wanda nake da haƙƙi ni karan kaina akan shi ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Maradun ɗin tun kamin masu sauran al'umma, saboda kowa kan shi yake fara mayaki. Ni ina da haƙƙi kan ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Maradun, ba ku kaɗai ba. To amma ni akwai abubuwan da nake dubawa a cikin kowace sabga da zan sa kaina. Abu na farko, wannan mutumin matashi ne. Lokacin da na ji gwamnan Zamfara an tsayar da shi matsayin takarar ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Maradun, na mai fatan alheri kuma na ji daɗi. Saboda ni duk hudar da za a yi duniya, in dai ga matashi, wallahi ban zuwa wurin tsoho. An mai fatan alheri. Bayan ya ci zaɓe, na tura mai da saƙon fatan alheri, wanda akwai mutanen ƙauyen mu waɗanda suke tare da shi ciyaman ɗin, waɗanda suna gaya man wasu abubuwa na alheri da yake aikatawa, waɗanda har suke so in yi magana akai. Na ce ni ba zan yi ba, ba zan yi ba. Amma na ji maganganu sun yawa na cewa mutunan nan bai da wani amfani, mutunan nan ba a san kuɗin da ake bashi ina yake zuwa da su ba, ciyaman ɗin ƙaramar hukumar mulkin Gusau yana yin kaza, ciyaman ɗin kaza yana yin kaza. Irin duk wani mutane da zo ma za su ce ma ai ciyaman ɗin Gusau yayi kaza. Kar kuma ce ita Gusau babban birnin jiha ce, tana da hanyoyin haraji da yawa. To amma duk da haka nan shi ma ya kamata mu ji menene abin da yake yi domin kyautata rayuwar matasa a Maradun. Tun da dai ciyaman dai ba kwangila yake bayarwa ba, ciyaman dai ba titi yake yi ba yanzu.
Ciyaman bai iya yin gada, ciyaman bai iya gina makaranta su kutum, ciyaman bai iya kawo tsaro, ciyaman bai iya yin wani abu. To mu ji dan abun da yake samu, yake da shi. Saboda haka ba zan iya zuwa in ma wani matashi hassada ba akan ni'imar da Allah ya bashi. Ciyaman din Maradun, Sanusi Dosara, Allah ya mai sutura, ya ruha mai asiri da wannan siyasa da ya sa kan shi, wadda kowa ya sani a baya ya fuskanci ƙalubale yayin adawa. Ya yi adawa da ta kusa hallaka rayuwa ta kusa sanadiyar rayuwa ta da mutunci ne, wanda har gida ne an je an ci mutunci ne, an so a ci mutunci ne. Yanzu tun da ya shiga gwamnati, a matsayinmu na matasa ba hassada za mu yi ba. Za mu je za mu samu mu tattauna da shi domin mu tabbatar da mun samo haɗin kai tsakanin matasan Maradun da shi shugaban ƙaramar hukumar mulkin Maradun, saboda mi matashi ne dan uwanmu. Kuma ina so in bada wata shawara yanzu, dan girman Allah, matasan da suke cikin garin Maradun, cikin birnin Maradun, cikin gari, kar ku mance da ni'imar da Allah ya muku, dan Allah ya kawo wani mutum daga ƙauye, daga Dosara, an ba shi ciyaman. Ciyaman wa ku zo ku sanyo shi gaba. Ku tuna minista gare ku, ku tuna kun yi gwamna, ku tuna kun yi ciyaman, ku tuna kun yi kaza, kun yi kaza, kun yi kaza. Ku duba ni'imar da Allah ya muku. Mu haɗa kai tsakanin ƙauyawa na Maradun da 'yan cikin garin Maradun domin mu taimaki 'yan uwanmu matasa su ci gaba. Saboda haka za mu samu tattaunawa da ciyaman na ƙaramar hukumar mulkin Maradun insha Allah, saboda ni ina da kusanci, ina da waɗanda suke da kusanci da shi, domin mu san yadda za mu yi mu shawo kan wannan matsala, kuma mu ji mu ba shi dama shi ma domin ya zo ya kare kanshi akan irin wannan maganganun da ake yadawa. Ya kamata matasa mu cire hassada, mu so ƴan uwanmu matasa da Allah ya ɗaukaka, mu taimaki ƴan uwanmu matasa. Idan mun ga ɗan uwanmu matashi ya ɗauko wata hanya ta ci gaba, mu taimake shi ya cika buri ne. Don Allah, ba hassada ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya zaunar da Maradun lahiya, Allah ya zaunar jihar Zamfara lahiya, Allah ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali.
Iran bata taɓa tona ma ƙasar Amerika asiri ba irin daga jiya zuwa yau. Ya subhanallahi. Ya salaman lahi, labarin nan ma wuce ka an ci da rabanka. Wai shin ko kun san menene ya faru? Bari mu dan koma kwanakin baya tukunna kafin in gaya muku menene ya faru a yanzu. A kwanakin baya da ake yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasashen Larabawa da ƙasar Amerika da Israel. Ƙasar Iran ta harba da ballistic missile guda biyu zuwa wani tsibiri da ake kira Diego Garcia. Wani tsibiri ne wanda yake nisan kilomita 4,200 daga ƙasar Iran. Hankalin Turawa ya tashi sakamakon Iran ta daɗe tana gaya ma duniya cewa missile ɗinta, range ɗin missile ɗinta baya wuce kilomita 2,000. Sai gashi sun harba missile mai tsawon kilomita 4,200, wanda ɗaya ya an kakkaɓa ta a hanya, ɗaya kuma ya je ya sauka amma bai yi barnan komai ba. Hankalinsu ya tashi. To yanzu New York Times da kansu ke fitar da rahoton cewa sun yi bincike, sun gano cewa ƙasar America a wannan yaƙin da aka koma na ɗan kwanakin nan, ƙasar America babu base ɗin da ta fi amfani da shi kamar Diego Garcia Island da ke wanda yake haɗin gwiwa ne ƙasar America da ƙasar UK, wanda can tazaran kilomita 4,200 kamar da na faɗa muku yake tsakanin ƙasar Iran. Wato hakan ne ya ƙara tabbatar da cewa a duk base base ɗin ƙasar America da ke Middle East, Iran ta gama rugurguza su. Hakan ne ya sa suka canza prime minister na ƙasar UK, suka ɗora wanda zai ba su goyon baya. Bayan ya ba su goyon baya, shine suka fara amfani da wancan base ɗin. Kuma shi ma yana kan, nasan dole shine kan gaba, yana kan gaba wanda ƙasar Iran nan gaba za ta zo ta kaddamar mai da hari. That is the latest update for now. Abinda muka je muka binciko muku kenan, sai dai kuma ku ba mu ra'ayinku a comment section, ku ƙara mana fahimta. Allah ya sa mu dace.
Yake shine foreign minister 'yan Russia, an tambaye shi cikin interview kamar gwarzo da mutanen shi yanzu ta'addanci suke yi, suna kai ma civilian infrastructure hari ne, suna kashe yara, suna kashe mata, suna kashe mutane, suna kashe ababen da bai kamata su kai hari wannan wurin ba, saboda wannan wurin nan dai civilians ne. Shi yake cewa kamar eh, amma ba za mu dawo kan matsayin su ba, don suna yin wannan ba zai sa mu ma mu je muna kashe civilians ba. Abin da damu yi ne, damu tanke maran su ne, saboda yaƙin ga mun san cewa kan ba su ke yi ba, 'yan West ke yi. Idan muka yanke dukkanin hanyar da suke kawo kayan yaki ba, mun gani da muka fara yin wannan abin nan yanzu ba kuwa kamar sun fara kira, eh, ya kamata a yi ceasefire, ya kamata a yi ceasefire ba. A ba za mu daina ba, ba za mu yi ceasefire ba har in shi mun samu resources da muke buƙata. Sannan shaka ci gaba da tambayan shi ya batun yarjejeniyar 'yan America da 'yan Russia yanzu hakan ga shi yake cewa kamar idan Witkoff da Jared Kushner sun dawo Russia zo a yi yarjejeniya, Putin ya gamu da su. Putin shi kowane lokaci shirye yake ya gamu da ku, ku yi fira, ku yi magana, ku tattauna.
Saboda wancan shekara da suka zo, kamar August 6 kenan ko August 5, da suka zo shi suka kawo proposal ga abin da Donald Trump yake buƙata wurin Putin. Da aka je aka gamu daga Alaska, shi Putin ya ce kamar ga abin da ka kawo mini, ga abin da su Witkoff suka kawo mini, kuma na amince, na gani wannan wani abu na ya kamata a compromise, kuma mu na compromise. Mu da muka compromise nan, mu kuma aka kare kuma dibiya muna sanction kuma kanmu. Wayan ga mutane sun sa abin da suke ciki, amma har gobe suka zo, Putin ya receive su mana su zo. Sannan idan ba ku manta ba, bai juma ba Putin ya fito ya zo yi magana kan batun waɗanda suke son su kama jiragen ruwan su, wato wanda abin da ake kira pirate, wato barayin kan ruwa. Wayan ga ƙasashen yamman ga suna su zama barayin kan ruwa, har sun zo sun mai da shi wani abin takama ne, kamar mu mun kama jirgin ruwan Russia, mun kama jirgin ruwan Russia. Russia ya ce kamar ku ba kai mu ƙarfin ruwa ba, ba kai mu ƙarfin navy ba, saboda shi in kuna so ku dai ku jaraba ku gani, kuma mun attack kowane wuri a gidan duniya mun da muke so, inda muka ga dama duka mun attack ku. To yan UK su suka fara janyewa, eh gaskiya ba mu da kayan yaki na kan ruwa da damu ya mu yaki da yan Russia haka nan, da ba mu sare cargo su mu haka nan, don shi mu mun fidda hannun mu akai na ce kamar an sai nan waye. Amma ku sani fa, ya yi zu munafunci suke yi, sun ba wasu ƙasashe intelligence su aikata wannan abin nan. Ai su dama abin da suke ciki kenan, yansa yansa. Sannan bari ba ku wannan labari, saboda Iran yanzu hakan gari sun yadda sun amince cewa kamar yanzu sun shirya su join BRICS Development Bank. Akwai wani bank da ake develop, shi dai zai maye gulbin wani abu kamar IMF, wani abu kamar World Bank ta ɓangaren yan BRICS. To yanzu yan Iran sun join wannan BRICS Development Bank nan. Ba wai don lalle kana cikin BRICS da aka join wannan BRICS Development Bank nan ba, ana join ne, shi kuma ƙungiya ne mai zaman kanshi, to amma yana da alaka da BRICS. Sannan kuna da labarin girgizan kasan da aka yi cikin kasan Indonesia. An fara shi ne da 5.3, ya shiga har ya je kai 7.7, har ƙarshe ya zo kai 7.9. Abin ya yi sanani sosai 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 sosai. Na tura muku wasu videos nan cikin WhatsApp group nan, ku kalli. Nan ku waɗanda suke kuke America, dalilin ku da ka wannan news ga State Department in America sun kamo waɗanda suka yi auren karya akalla kamar fiye ga 1000, kuma sun ce kamar wo duka saboda green card ne. Yanzu sun gano cewa kamar ana charge ne tukunna a yi aikata wannan abin nan. Wannan abu mu duka mun san da abin da ake yi, ana charge ne tukunna a aikata wanga abin ganga. Sun gano cewa kamar akwai waɗanda ma suka biya har kimanin $100,000. Don shi yanzu sun fara kame. Don shi idan kana cikin wani abu haka nan da Allah ka sani, ka duba bayan ka da kyau, watakila suna farautan ka lokacin ga. A nan dan ka ƙarshen shiri na. Idan kun ji daɗin wannan shiri, ku like, ku share, ku subscribe, ku yi duka ne abin da ya kamata ku yi saboda ya ji ne sauran waye su masu gani su amfanin shi. Kada ku manta da kun comment, kun like, kun share, kun tura ku ba sauran waye saboda su masu gani su amfanin shi. Ni kuma mai gabatar muku da wannan labarai, sunana Salman Al-Farisi, bar shi sunan wannan shafi HNN. Ina muku murna da zagayowan shekara na haifo manzon Allah. Happy Maulid.
To fa yaƙin Saudiya da Yemen fa kullum ƙara tsamari yake fa. Yanzu ga manya-manyan 'yan gari, ba iyaka 'yan mayaƙan Houthis ba ne ba, har da mutanen gari ne, kowa ya ɗauki bindiga za su danna cikin Saudi Arabia yanzu hakan nan. Ina gaya muku, wani dubban al'umma ne suka tattaru daga cikin Yemen, sun shirya da tawagarsu da bindigogi da motoci, za a tafi hanyar boda. Ban san me zai faru ba, amma an ce zuwa aje a kwaci Saudi Arabia hannun mutanen nan. Dama kwanaki na gaya muku an hira da wani janar, ya ce yanzu planning ɗinsu da suke yi, za su ƙwace Saudi Arabia ne daga hannun 'yan daudin can. Wayannan su ne mazaje da ya kamata a ce su mulki cikin Saudi Arabia, ƙasar Saudi Arabia, saboda suna zo mana da tsari da aƙidu wanda suka kamata suka tafi daidai ko a da ita ga ahalin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To wayannan mutanen da kuke gani su ne kusan su ne zan ce ma mutane kaɗai a faɗin duniya, ko ce musulmai kaɗai waɗanda suke da hamayya kuma suke da ‘yanci, suke da damar da za su iya sa Saudi Arabia ta shiga taitayinta, saboda dukka baki ɗaya ƙasashen musulmai babu wanda ke iya takala Saudi Arabia ko ya gyara mata tafiyar ta. Amma Yemen, sojojin Yemen ɗin nan wallahi suna da matuƙar amfani, ina gaya muku, sosai a cikin tafiyar nan. Su kaɗai ne za su saita Saudi Arabia hanya, kuma su kaɗai ne za su iya cewa su shiga su mamaye ta. Amma yanzu da Saudi Arabia suka haɗa kai da Turkiya da Pakistan da ina ne, ƙasashe uku ne, Saudi Arabia da Turkey da Pakistan, da suka haɗa kai suka ƙirƙiri wani pact mai irin kama da NATO. To ya kuke gani, shin waɗannan ƙasashen za su zo su shiga lamarin su dakatar da Saudi Arabia? Ni dai bana tunanin za su iya shiga, don wannan lamarin in dai suka ci suka shiga, to yaƙin ne zai ƙara babba, zai ƙara tsamari. Amma ni ko abin da ke bani mamaki da waɗannan mutanen 'yan Yemen ɗin nan, irin zarra da ƙarin gwiwa da rashin tsoro ne da ba su da shi. Gashi fa talakawa ne sosai fitik fa, ina gaya muku fa talakawa ne sosai, ina gaya muku. A kan faɗin duniya ma ana magana talauci ma babu wanda ya kai ƙasar Yemen talauci a yanzu haka. Amma mutanen nan sun san 'yancin kansu, sun san 'yancin kansu, ba su yadda a ci zalinsu ba, su ƙyale, ba su yadda ba, sai sun rama duk abin da aka yi musu. Mu dai a wannan kokawa tasu ta nasara su je su ƙwace Saudi Arabia, Yawa ya ga an shiga an ƙwace Saudi Arabia, za a sha kallo sosai wallahi, za a sha kallo. Mu dai muna fatan nasara.
Dan majalisar tarayya mai wakiltar mazaɓar Bakura da Maradun a jihar Zamfara, wato Abba Yarima, bai taimaki kowa ba, bai samar ma kowa aiki ba, bai yi ginin wani abun da za a ce a zo a gani ba a wannan mazaɓa. Sannan bai taimaki matasa 'yan uwa ne ba a matsayi na matashi wanda Allah ya ba dama, kuma wanda matasa sun kama kyakkyawan zato kuma sun kama fatan alheri. Duk wanda an mazaɓar Bakura Maradun, irin wanga abun da na faɗi yana cikin rai ne. Kuma wallahi in dai ba ƙarya zai zo yayi ba, ya san yana da matsala da Abba Yarima. Kuma mun san da cewa matasa da suka hito a mazaɓar Bakura da Maradun ba su son Abba Yarima, kuma ba su mai fatan alheri, kuma ba su fatan ya koma, saboda irin wa'in gama ganganun da aka yaɗawa. Abinda mu ko muke cewa, ni ɗan mazaɓar Bakura Maradun ne, ni ina daga cikin wa'inda Abba Yarima ka wakilta a majalisar tarayya ta Najeriya. Sannan kuma ina daga cikin wa'inda sun ka jefa mai ƙuri'a domin ya ci zaɓe a wanga zangon da yake kai. Sannan kuma yanzu haka shine wanda aka ƙara tsayan muna a jam'iyyar da yake ciki a matsayin ɗan takarar da za a ƙara zaɓe, wanda kowa ya sani cewa wannan jam'iyya ita ce jam'iyyar ta kowace jam'iyya tasiri. To kenan ana kyauta zaton cewa shine zai ƙara komawa. To kenan idan dai muna cikin halin matsalar tsaro bai yi komi ba, jahilci ana yana fama da al'umma bai yi komi ba, bai kawo abubuwan more rayuwa ba kamar yadda muke ganin wasu 'yan majalisu suna yi a cikin jihar Zamfara din ma. Akwai matasan 'yan majalisun da ake buga lamba da su, kuma ake alfahari da su, kuma ake jin cewa sun hidda matasa kunya a gabar da ake ciki, wanda ku kun san su, ba sai na lissafo su ba. To shi Abba Yarima wace majalisa yake ciki? Koko su wa'incan 'yan majalisan da suke wa'incan abubuwan su sun yi shi samun kuɗi, ko sun yi shi samun dama, ko akwai abin da ake ba su wanda shi ba a bashi, ko akwai wata damammaki da suke samu a Abuja inda suke samu ma 'yan uwansu ayyukan yi, abubuwan more rayuwa, a taimaki mata, a taimaki matasa, a taimaki marasa ƙarfi, a taimaki manoma da makiyaya da abubuwa wanda shi bai san inda ake samuwa ba? To lokaci yayi, za mu daka gari takanas ta Kano, za mu je mu tattauna da Honorable Ahmad Ahmad Sani Yariman Bakura, wato Abba Yarima, kuma ɗan majalisa mai wakiltar Bakura da Maradun a majalisar tarayyar Najeriya, domin mu ji wani irin ƙoƙari yake yi, saboda mu ba mu cikin masu yanke ma wani hukunci ba tare da mun ji ta bakin shi ba. Ba mu cikin waɗanda za mu ɗauki laifi mu rabka ma mutum ba tare da mun saurare shi ba. A matsayin shi na matashi, dole ne matasa mu mara mai baya, saboda samun irin su a cikin siyasa mu abun alfahari ne a wurinmu. Kuma na tabbatar da cewa a irin gidan da ya fito, gidan siyasa, gidan gogewa, gidan addini, sannan kuma gidan da aka damu da rayuwar talakawa, wanda ba a taɓa samun wani gwamna da ya welfare irin mahaifin shi ba a jihar Zamfara. To na yi mamaki a ce Abba Yarima ya aikata irin wa'in abubuwan da aka zargin shi da su. Saboda haka za mu je takanas ta Kano a matsayinmu na wa'inda mu ake wakilta da ƙuri'anmu. Ni ɗan ƙaramar hukumar mulkin Maradun ne, sa'an nan kuma ina da haƙƙi, kuma ni ina cikin da yake wakilta. Saboda haka za mu je kuma za ku je za ta kaya da mu, kasancewa ba za mu yanke mai hukunci ba cin ba mu san abin da ya naɗa ƙarƙashin ƙasa ba. Allah ya zo jihar Zamfara lafiya, Allah ya sa mu dace. Na gode.